Musulunci. Ai shari'a wanda aka ai a shigar da shi lil mab'usin, ga wanda aka aiko bihi rusulun, dukkan manzanni. Duk kowane annabi an aiko shi ne da la ilaha illallah. Kowane manzo an aiko shi da la ilaha illallah. Shi yasa ake ta jan kunnen ainihin bayin Allah waɗanda suka jefar da maganar la ilaha illallah ɗin nan, suke ɗaukar ta wato wani abu daban. Kuma bayan shi ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah, ya ɗaga muryarsa da ƙarfi ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an rushe masa zunubi 4,000. Har sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya wanda kuma ba shi da zunubi 4,000? Manzo Allah ce ai a maƙotansa akwai masu zunubi 4,000, ko a iyayensa ko a ƴan uwansa akwai masu zunubi 4,000, to za a rushe musu wannan zunubi. To shi addinin musulunci shine yarda da shi ne kuma wanda aka aiko kowane annabi da shi, la ilaha illallah. Wa makatalab, ai ba abin da suka saba lazina utul kitaba, wa'anda aka ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara, fi dini, a cikin addini, bi an wahidu ba'abun, wasu suka kaɗe ta Allah, wa gafara ba'abun, sashi suka kafirce, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai ainihin tabbatar da tauhidin kaɗe ta Allah ya zo musu, suka dawo za su ce Yahuda su ce Uzairu Allah ne, izin yan Nasara suna ce Isa Allah ne, Allah ma Allah ne, Maryam ma Allah ne. To wannan ainihin shi ne ya halakar da su gaba ɗaya, su ainihin Yahudawa. Bagayan, saboda son zuciya, saboda son zuciya gare su, bainahun, tsakaninsu. Wa man yakfur bi ayatin Allah, duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, fa inna la sari'ul hisab, Allah mai gaggawar hisabi ne. Na'am.
إن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Na'am.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Fa in hajjuka, fa in kasamuka al-kuffar ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fi dini, idan suka yi jayayya, kafirai suka yi jayayya da kai a cikin addini, qul lahum, ka ce musu, aslamtu wajhiya lillahi, na miƙa ainihin dukkan rayuwata ga Allah, in qattu lahu ana, ni gaba ɗaya na miƙa wa Allah, wa manitta ba ni, da wanda suka bi ni. Kasabil wajahi, an keɓanci fuska da darajar fuska, wato ta zamo saboda ainihin ɗaukakar fuska ɗin. Wa kullin lazina, ka gaya wa wa'annan utul kitaba da aka ba su littafi, su ne Yahudu, Nasara, wallummi da ma mushrikai, wato jahilai mushrikai na Larabawa, a aslamtum, kuma kun miƙa wuya kamar da na miƙa wuya? Fa in aslamu, idan suka miƙa wuya, faqad haƙiƙa ihtadaw, sun shiryu, min ad daga bata. Wa in tawallaw anil islami, in suka juya baya ga barin musulunci, fa innama alaikal balagu, kai dai isarwa ce ta gare ka, kuma ka isar, tabligin risalati, isar da aiki. Wala basirun bil ibad, Allah yana kallon bayinsa masu bauta masa, fa yajazihim bi a'malihim, zai cika musu ayyukansu. Na'am.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Innal ladzina, ka sani dai wa'annan, yakfuruna, suke kafircewa, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, suke kashe annabawa, bi gairi haƙƙin, ba da haƙƙi ba, wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti, kuma suke kashe wa'anda suke umarni da adalci, Minan nasi, daga mutane, wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Rawa annahum qatalu 340 nabiyya, sun kashe annabawa 340. Fanahahum 170 min ibadatin da ubadin, daga wato masu bautar Allah, wato 170 ne suka hana su, su ma suka kashe su a wannan rana. Allah ya ce fa bashirhum, kai musu albishir, ka sanar da su, bi azabin, da azaba, alimu, mai raɗaɗi.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Ula'ika, wa'annan su ne habidat a amalahum, wanda duk gaba ɗaya aikinsu ya ɓaci a duniya da lahira, fi duniya wa lahirati, wa ma lahum min nasirin, kuma Allah ba za su samu mai taimakon tu da zai hana Allah ya musu azaba ba.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Shin baka gani ba ne, alamtar baka gani ba ne, ilal lazina, zuwa ga wa'annan, utu nasiban, wanda aka ba su rabo, min alkitabi, daga littafi a Taura, auna suke da'awa, ila kitabillahi, zuwa littafin Allah, liya kuma bainahum, domin ya hukunci tsakaninsu, summa ya tawallau, sannan fariƙun, wasu daga ciki, ya tawallau, sai su juya baya, minhum, daga cikinsu, wa hum mu'riduna, suna bijirewa, anil qabuli, gabanin karɓar, hukumihi, hukuncinsa. Nazala fil yahudi zana, wani ba Yahudi ne zina daga cikinsu.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Zalika tawalla, wannan juya baya, wa iradin, da bujirewa, bi annahum, saboda cewa su, ƙalu, sun ce, lan tamassanan naru, mu wuta ba za ta shafe mu ba, illa ayyaman ma'dudatin, sai 'yan raneku kaɗan, 40 yauman, kwana 40, mudata ibadati aba'ihim, wato tsawon daɗewar iyayensu da suka bauta wa ɗan maraƙi. Sun manazala anhum, sai wannan aya ta sauka a kansu. Wa garrahum, ya ruɗe su, fi dinihim, a cikin addininsu, ma kanu ya fitarun, abin da suka kasance sun ƙirƙiro, min qaulihin zalika. Fa kaifa.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Fa kaifa halihim, to yaya halinsu, iza jama'anahum, yayin da muka tara su, liyawmin la raiba fihi, ranar da babu shakku a cikinta, ko yawmul qiyamati, wa wufiyat, aka cika wa kulli nafsin, dukkan rai, min ahli kitabi, daga mabota littafi, wa ubira jaza'un, ana wato lura da wannan sakamako, ma kasabat, abin da aka bayyano musu abin da suka aikata, ma amilat, wa hum la yuzlamuna, ba za a rage musu komai ba a ciki.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Ƙul, ka gaya musu, Allahumma, ya Allah, malikal mulki, mamallakin mulki, tutil mulka, kana ba da mulki, man sha'u, ga wanda ka so, min kalkika, daga cikin halittarka, watan zu'ul mulka, kana cire mulki, min man sha'u, daga wanda ka so, wata izu man sha'u, kana ɗaukaka wanda ka so ka girmama shi, wata zillu man sha'u, kana ƙasƙantar da wanda ka so ka ƙasƙantar da shi. Biya dukkan kairu, dukkan alkhairi yana nan a ƙarƙashin ikonka. Innaka, cewa Allah, ala kulli shay'in, a bisa kowane abu, kadirun, mai iko ne.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
Na'am.
وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Tulijin laili, Allah kai ne kake shigar da dare fin nahari cikin rana. Wa tulijin nahara, Allah kai kake shigar da rana a cikin dare. Fa yazidu kullum minhuma bima yanqusu min al-akar. Kowanne yana ƙaruwa daga abin da yake daga a cikin ɗayan. Wa tukhrijul hayya, kuma kana fidda mai rai min al daga macece, kal insani wa da'ir, kamar mutum da tsuntsu, min nutfatin wa baidatin. Mutum za a fitar da shi a cikin majina, tsuntsu za a fitar da shi a cikin kwai. Wa tukhrijul hayya min al mayyiti, Allah kana hudda mai rai a cikin macece, kana hudda mai macece a cikin mai rai. Wa tarzuqu man tasha, kuma Allah kana arzuta wanda ka so bi gairi hisabin, ba tare da lissafi ko aunawa ba.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه.
Na'am.
ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Na'am. La yattakizul mu'minuna al-kafirina. Kada muminai su riƙi kafirai auliya an abokan soyayya, ko da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yuwallihin, su shugabantar da su, min dunil mu'minin, koma bayan muminai. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan, yuwallihim, ya shugabantar da su, falaisa min Allah, baya cikin addinin Allah, fi shay'in, cikin komai, illa an tattaku, dai in kun kiyaye, minhum, daga cikin su, tiƙetan matuƙar kiyayewa. Wai hazirukumullahu nafsa, Allah yana yi muku gargaɗin kansa da kansa, ku kiyaye Allah, ku kiyaye Allah, an ya garaba alaikum, kar ya muku shi, in wallaitumuhu, in kuna shugabantar da arnanku a cikin ainihin tsarinku, kuna barin musulminku. Wa ila lahi masir, to fa makoma tana wurin Allah, fa yajazi, kuma zai saka muku.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Qul lahum, ka gaya musu, in tukuhu ma fi sudurikum, in kuka ɓoye ma abin da yake cikin zukatanku, min amwali, min muwalati, daga shugabantar da ainihin arnan naku, aw tubudu, ko ku bayyana shi, ya alamu Allah, Allah ya sani. Wallahu ya alamu, Allah ya san ma fi samawati, abin da yake cikin sammai, wa fil ardi, da abin da yake cikin ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in, Allah a bisa kowane abu kadiru, mai iko ne. Wa minhu ta'azibun, a gare ni azantarwa. Na'am.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Yawma tajidu kullu nafsin, ranar da zaka samu kowace rai za ta samu ma amilat, abin da ta aikata, min kairin, na alkhairi, muhdaran, gashi a tare a gabanta. Kuma amilat min su'in, kuma abin da ta aikata na mummuna kuma za ta gan shi. Tawaddu, amma za ta so, lau anna, da dai zai kasance, baina ha, tsakanin ta, bainahu, da shi, a madan wani tsawon lokaci ne, gayatan ba'idan, matuƙar nisa ne tsakaninsu. Fala yasilu ilaiha, inda ba zai iso ta ba, da ta so haka. Wai hazirukumullahu nafsahu, Allah yana muku gargaɗi da kansa da kansa, yana kiyaye, yana muku gargaɗi, ku kiyaye, ku kiyaye. Wallahu ra'uhum bil ibad, Allah mai rangwame ne ga bayinsa.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Qul lahum ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance Allah kuke so, Fattabi'uni, to ku bi ni, in kuka bi ni kun so Allah, in ku ba ku bi ni ba, komen son Allah ku ba kwa son Allah. Yuhibbukum Allah, Allah zai so ku kuma zai sauyar da ku junanku. Bi ma'ana annahu yu'inukum, zai taimake ku. Wai gafir lakum, kuma zai gafarta muku zunubakum, zunubinku. Wallahu gahurun, Allah mai gafara ne liman tabi'ani, ga wanda ya bi ni, inji Allah. Zai gafarta wanda yake bi na masa duk zunubin da ya aikata na baya, Allah zai gafarta, zai zuwar masa, zai yafe masa. Eh, qabla zalika, tun gabanin wannan. Rahimun, ko mai jin kai ne bihim gare su.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Qul lahum, ka gaya musu, adi'ullah, ku bi Allah, war rasula, da manzon Allah, fi ma ya amurkum bihi, cikin abin da ya umarce ku da shi, minan tauhidi, daga tauhidi. Fa in tawallaw, in kuma kuka bijire, a'radu anil haqqi anil da'ati, huwa bijire ga barin biyayya, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya shirye mu, Allah shirye mana ‘ya'yanmu, Allah tabbatar mana da imaninmu, Allah ya kiyaye mu. Duk wani abu da zai cutar da mu ko zai tayar mana da hankali, ko dare ko rana, Allah ya mana maganin sa. Allah ya ƙarfafa imani akan zukatanmu. Allah ya shirye mu, Allah shirye mana da ‘ya'yanmu, Allah shirye mana zuriyarmu, Allah tabbatar mana da imaninmu, Allah rufa mana.